Shine wane, saboda shine kaza, saboda shine kaza, saboda wannan bawan Allah a yi ƙoƙari tunda zai tafi ga Allah a yi mishi abin da ya dace da sunna. An fahimta jama'a? Mu dai mun yi establishing haka a anguwan mu ta Muciya, duk inda muka dira kam duk wani dan bid'a dama sai koma gefe guda. Dan ko ubanka ne ya mutu, in dai muka je wurin to baka isa ai bid'a ba, tunda kai kuskure tunda ka gayyato mu. In ka ce sai mu ce a ai kai kuskure tunda ka gayyato mu. In ta turke sai mu hijacking ubantakan mu ce mu ma ai ubanmu ne. Allahu akbar. A Daurawa ne wani uwar shi ta rasu can kasan mu na Muciya din, sai aka zo za a yi abin da ya dace da sunna, sai shi uban irin yan al'ada ne, sai ce a yi mana yadda muka gada iyaye da kakanni. Sai na ce a a baba koma gefe guda, kai ma an ka mutu irin na sunna za mu maka, ba za mu maka yadda kuka gada ba. Ce to ban yadda ba, matata ce. Sai dan ya miƙe ya ce a ai auren ku ya mutu, auren ku ya mutu, amma ni yanzu uwata ce, ka bari ai muna abin da ya dace da uwata. Kai rugunzumi kenan. Kai Allahu akbar. Kai ka ji wata fatawa malam, sai ya zama Imamu Maliki yanzu yanzu ne. To kai ka da aka dubi wannan fatawar, idan mace ta mutu aure ya mutu kenan? Haka ne, haka ne, aure ya mutu. Domin idan matan shi huɗu tana mutuwa yanzu ba sai ya yi idda ba, liman yana gama sallata sai a zo a ɗaura mai aure da wata, kaga shi auren ya mutu. Domin da sauran auren ko da da lokacin idda ne to bai halatta a ɗaura mai aure da wata ba, sai a ce ta zama ta biyar ke. Fikihun shi mai kyau ne. Kai Allahu akbar. Wallahi jama'a da haka ake yada sunna, sai kun daina jin tsoron su. Ce kai yaro tun kan a haife ka muke a nan, ce a ina baba kai ma jira muke in ka riga mu bingirewa na sunna za a yi maka. Allahu akbar. Haka wani dattijo muka yi ta gwagwagwa shi ma duk inda aka yi rasuwa aji ce a ga yadda za a yi, ce a su ba san haka ban, ce a irin namu za a yi, ai ba zamanin ku ba ne, zamanin ku ya wuce, yanzu namu ne. Kai ma in ka mutu haka za mu yi maka irin na sunna. Garam ka sai riga mu mutuwa, sai na dira kan gawan, ni ne mishi wanka, na ce sunna za a yi mishi 100%. Eh wallahi shine taimakon da za ku iya musu. Ku rabu da su, ba su fahimta ba ne, sai ka yi musu na sunna ɗin, shi ma ya je can a haɗu da manzan Allah, shi kenan duk matsala ta ƙare. Amma Allah in haka bid'a za a je a sha duka har da mangari. Mala ya ce wa fi hadha alhadith istihbab.